Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za a iya cewa an samu wasu akasi guda biyu a jamhuriyar Nijar. Wannan dai da kuke gani jirgin sojin ƙasar ne wato wanda ya samu haɗari, sai dai kuma abin ya zo da wato sauƙi sakamakon cewa babu asarar rayuka. Ma'ana dai mutum guda ne kurum ya jikkata, amma dai shi ma yanzu haka an yi masa magani kamar yadda wato rahotanni suka tabbatar da cewa wannan jirgi na sojin jamhuriyar ta Nijar ya samu matsala ne a yayin da yake ƙoƙarin sabka, wanda kuma ya samu irin wannan haɗari. To sai dai an tabbatar da cewa babu wani asarar rayuka da aka samu, domin kuwa jirgin don sauka ne ba yana tafiya ne ya samu accident ɗin ba, kusan dai ya gama wato landing zai sauka, wato shine ya samu wannan matsala. To sai dai kuma wani labarin daban shi ma, sojoji sun buɗe wuta kan wasu fararen hula a yankin Difa, wanda da wasu yankuna na wajen Tillaberi da ake ganin cewa hakan ya kawo rasa rayukan wato wasu fararen hula. Amma dai hakan ya faru ne bisa kuskure, wanda kuma za a iya cewa sojin na Nijar ba su taɓa wato irin wannan al'amari ba. Kuma shi ma ɗin ana zargin cewa wasu 'yan bindiga ne suka yi ƙoƙarin wato kai ma sansanin na sojojin wato farmaki. To hakan kusan shi ne dai ya tilasta ma sojojin yin amfani da wato jirgin sama wajen wato fatattakan waɗannan mutane, wanda hakan ake sa ran ya kawo akasi. Ko kuma tsautsayin ya afku wato sakamakon wannan ƙoƙari na wato kare kansu da suka yi, ko kuma suke tsammanin cewa an yi yunƙurin wato kai masu farmaki. To irin haka dai za a iya cewa yana faruwa da rundunonin soji da dama ba jamhuriyar Nijar kaɗai ba, kuma haka ya faru a Najeriya wanda abin ma ya yi munin gaske. A mafi akasari dai wasu lokuta sojojin sukan yi hasashe ne ko kuma na'urar tasu ba ta tace musu wato ko bambance musu masu tayar da ƙayar baya da kuma al'ummar gari. To irin haka musamman ma idan cikin dare ne, to akan samu irin wannan tsautsayi. Wato sai ya afka ma wato fararen hula ko kuma wanda ba su ji ba ba su gani ba. A yanzu haka dai za a iya cewa wannan kusan shine kuskuren farko da za a iya cewa rundunar sojin ta Nijar ta yi, domin kuwa ba a cika samun irin haka ba. To muna addu'ar Allah ya ji ƙan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya bisa wannan kuskure da rundunar sojin ta yi. Muna kuma addu'ar Allah ya kiyaye gaba Nijar da Najeriya duka irin waɗannan abubuwa su bar faruwa na kuskurewa da sojoji ke yi a wasu lokuta a wajen ƙoƙarin kare kansu kuma su afka ma farar hula, wanda ana ganin cewa su sojoji an yi su ne domin wato kare ma wato rayukan na al'umma da kuma fararen hular da ke cikin ƙasa a baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.